Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da Madallah TV. Muna fata idan baka mana subscribing ba, akwai alamar jar rubutu a ƙasan wannan bidiyo da aka rubuta subscribe, sai ka danna shi. Hakan shi ne zai baka damar kasancewa a sahu na farko na wanda za su riƙa samun sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allahu, darasinmu na yau za mu yi jawabi ne akan elimination method of solving quadratic equation. Elimination method of solving quadratic equation. Elimination method of solving quadratic equation. Yau shi ne abin da za mu yi jawabi a kan shi kenan. Elimination method of solving quadratic equation. Ma'ana yadda za a amfani da elimination a solving ɗin quadratic equation. Misali, muka ce use elimination method to solve the following pairs of simultaneous equation. Simultaneous equation. Simultaneous ne ba quadratic ba. Simultaneous equation, not quadratic. Number one, muna da 2x plus y is equals to 8. Muna da 4x minus y is equals to 4. 2, 5x plus 3y is equals to 15. Muna da 5x plus y is equals to 3. Number 3, muna da a plus 2b is equals to 13. Muna da 2a minus 3b is equals to 5. To waɗannan.
Su ne equations ɗinmu. Za mu yi amfani da elimination method wajen solving ɗinsu. Okay. Yanzu idan muka ɗauki question 1, shi ne muka ce 2x plus y is equals to h da kuma 4x minus y is equals to 4. Under solution kenan. Muka zo under solution. Okay. Da farko sai mu ce add equation 1 and equation 2, sai mu adding ɗinsa equation 1 da equation 2. Shi ne zai ba mu 2x plus y is equals to 8, 4x minus y is equal to 4. Idan muka yi adding ɗinsa zai ba mu 6x plus y plus y minus y is 0 is equals to 4. Zai zama 6x is equals to, sorry, 8 plus 4 shi ne zai ba mu 12. Therefore 6x is equals to 12. Muna neman x ɗin mu divide both side by 6. Therefore x is equals to 2. Okay, so sai mu ce put x is equals to 2 into equation 1. Equation 1 ɗinmu shi ne 2x plus y is equals to 8 is our equation 1. Duk inda x take za mu maye gurbinta da biyu. Sai mu ce 2 times 2 plus y is equals to 8. 2 times 2 is 4. 4 plus y is equals to 8. Y is equals to 8. The correct left times minus 4. Y is equals to 2. Yanzu mun samu y da x. Mun solve equation 1, mun solve question 1 kenan. Sai mu je ga question 2. Question 2 cewa ta yi find under solution. Question 2 cewa ta yi 5x plus 3y Is equals to 15. 5x plus y is equals to 3. Ɗazu mun yi addition ne muka elimination ɗin y, amma na abin da za mu duba me zai fi mana sauƙi. Kaga 5x minus 5x za su zama babu, za mu yi elimination ɗin x, saboda haka sai mu yi amfani da minus. Therefore sai mu ce subtract equation 1, equation 2 from equation 1. Sai mu zo mu ce 5x plus 3y is equals to 15. 5x plus y is equals to 3. Subtraction 5x minus 5x is 0, plus 3y minus y is 2y is equals to 15 minus 3 is 12. Therefore, 2y is equals to 12. Divide both sides by 2, y is equals to 6. Then we ce put y is equals to 6 into equation 2. Into equation 2 to get what? To get x. Equation 2 ɗinmu shi ne 5x plus y is equals to 3. Is our equation 2. And then we say 5x plus y, what's the value of y? Shi ne 6. And 6 is equals to 3. 5x is equals to 3 minus 6. 5x is equals to minus 3. Divide both sides by 5. X is equals to minus 3 over 5. Mun samu x. Okay. Yanzu wannan mun yi amfani da elimination method amma addition. Na farko elimination method mun yi amfani, a na farko mun yi amfani da elimination method muka yi amfani da addition. Na biyu elimination method muka yi amfani da subtraction. Yanzu ga na uku wanda ya ɗan sha bambam da waɗannan. Shi ne muka ce number 3, a plus 2b is equals to 13, equation 1. Muka ce 2a minus 3b is equals to 5. Sai equation 2. To a nan elimination ba zai yi cikin sauƙi ba, saboda muka ce 2a minus a misali plus a still. Muka ce 3 2b minus 3b still dai abun ba zai yi ba. Saboda haka yanzu sai mu samu multiplication. Multiplication za mu soma amfani da shi. Za mu ce multiply equation 1 by 2. Muka multiply equation 1 by 2, inda nan za mu samu 2a kenan. Kaga mun samu kamanceceniya yanda za mu yi elimination ɗinmu cikin sauƙi. Sai mu ce a plus 2b is equals to 13, equation 1. Sai mu ce 2 times a plus 2 times 2b is equals to 13 times 2. Muke da 2a plus 4 plus 4b is equals to 26. Mu kira shi equation 3. To, sai mu ce subtract equation 2 from equation 3. Yanzu sai mu zo mu ɗebe equation 2 daga equation 3. Equation 3 ɗin shi ne 2a plus 4b is equals to 26. Equation 2 ɗin shi ne 2a minus 3b is equals to 5. Equation 2 ɗin now subtract 2a minus 2a, 0, 4a minus 3b zai ba mu plus 7b, which is equals to 26 minus 5 equals to 21. Okay. Therefore, 7b is equals to 21. Multiply both sides by 7, b is equals to 21 divided by 7. B za ta zama is equals to 3. Sai mu ce put b is equals to 3 into equation 1 to get a. Equation 1 ɗin shi ne a plus 2b is equals to 13. Equation 1. Sai mu zo duk inda b take, sai mu maye gurbinta da 3. Mu ce a plus 2 times 3 is equals to 13. A plus 6 is equals to 13. Ce a is equals to muka cross times 13 minus 6. Zai zama a is equals to 7. Mun warware wannan case ɗin kenan. Muna fata idan baka mana subscribe ba, za ka duba ƙasan wannan bidiyo ka yi subscribe, domin hakan ne zai sa ka riƙa samun sabbin bidiyoyinmu irin waɗannan da kuma makamantansu a duk lokacin da muka sake su a kan lokaci. Na gode. Assalamu alaikum.